'Yan ta'adda sun ɓadda kama yayin da suka tafka wata mummunar ta'asa a yankin Zamfara. Bayan sun tafka wannan mummunar ta'asa, suka ta ƙeyar mutane da dama suka yi cikin daji da su. 'Yan ta'addan dai sun zo da sabon salo ne wajen tafka ta'asa akan mutanen da ba su san hawa ba, ba su san sauka ba a yankin jihar Zamfara. Tantiran 'yan ta'addan dai sun yi basaja inda suka tasa ƙeyar wasu mutane zuwa cikin daji a ƙaramar hukumar Maru. Jami'an tsaro dai sun bi sawunsu inda suka yi kacibus da irin kayayyakin da suka yi amfani da su wajen ɓadda kama ɗin don kada a gano su. Masu sauraro, kafin mu shiga labarin gadan-gadan, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamun ƙararrawa, da zarar mun saki labari zai iso muku. Wasu 'yan ta'adda sun kai wani mummunan farmaki a garin Ɗan Sadau da ke ƙaramar hukumar Maru na jihar Zamfara. Yayin wannan mummunan hari na ta'addanci, 'yan ta'addan sun kai wani mummunan farmaki ne yayin da suka yi awon gaba da mutane guda takwas waɗanda ba su san hawa ba, ba su san sauka ba. Masani kan harkokin tsaro na yankin tafkin Chad da arewacin Najeriya, Zagazola Makama, ya bayyana haka ne a shafinsa na Twitter. Bincike da aka gudanar ya nuna cewa wannan mummunan harin ya faru ne a wajen garin da safiyar ranar Lahadi 7 ga watan Satumba, lokacin da wasu mutane ke tsaka da barci. Majiyoyi daga yankin dai sun bayyana cewa 'yan ta'addan sun shigo cikin garin da wani sabon salo inda suka sanya hijabai domin su ɓoye ainihin kamanninsu da kuma kaucewa gano su domin su aikata abin da suke so su aikata. Bayan sun kutsa cikin garin ne sai suka yi garkuwa da mutane guda takwas, sannan suka tsere da su a cikin daji. Majiyoyi sun ce dai bayan samun wannan labarin harin, dakarun sojin tare da 'yan sa kai sun bi sawun 'yan ta'addan, amma kuma ba su yi nasarar samun 'yan ta'addan a kan hanya ba. Duk da haka dai an gano wata jakar kaya da suka bari yayin wannan guduwa da suka yi da suka ji ɗuriyar sojojin Najeriya, wanda ta ƙunshi hijabai da rigunan mama da suka yi amfani da su a wajen ɓadda kama. Wannan ya zama hujja ta yadda suka aiwatar da wannan mummunan hari. Dakarun sojin dai tare da haɗin gwiwar 'yan sa kai sun bi sawun 'yan ta'addan ne, amma ba su tarar da su ba. An gano wata jaka ɗauke da hijabai da rigunan mama da wanda 'yan ta'addan suka yi amfani da su. Harin dai ya sake jefa al'ummar yankin a cikin tsoro da damuwa, musamman ma a ganin yadda masu garkuwa da mutane ke ƙara ƙirƙiro sabbin dabaru ta aikata miyagun laifuka a yankunan. A wani labarin kuma za ku ji cewa dakarun sojin Najeriya sun ragargaji wasu 'yan ta'addan Boko Haram da dama a jihar Borno. Dakarun sojin dai sun kai wani mummunan hari ne ta sama da ƙasa a kan 'yan ta'addan bayan sun hallaka mutane 63 a ƙaramar hukumar Bama. Mummunan hare-haren dai ya yi sanadiyar kashe mayaƙa da kwamandojin ƙungiyar, inda majiyoyi suka ce an birne gawarwaki sama da mutum 50. Domin su ma sun kashe mutane wajen mutum 50, wajen mutum 66 a yankin, shi yasa sojoji suka bi sawunsu inda suka same su suka ragargaje su. Masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Sai wani lokaci za mu kawo muku wasu labaran. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.